Majalisar Wakilan Najeriya ta ɗage zaman muhawara kan ƙudurin dokar garambawul ga harajin da za ta gudanar a ranar Talata. Ɗagewar zaman muhawarar na zama ne dalilin matsin lamba daga gwamnoni 19 na arewacin ƙasar da wasu masu faɗa aji da sauran mutane da ke suka kan lamarin. Rahotanni sun ruwaito cewa dakatarwar ta zo ne a cikin wani saƙon takarda da akawun majalisar Dr. Yahaya Ɗanzaria ya aika wa 'yan majalisar. Daga cikin waɗanda ke adawa da wannan ƙudurin dokar akwai 'yan majalisa 72 daga yankin arewacin ƙasar, sai kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Shi dai wannan batu na kwaskwarima ga haraji ya janyo kace na ce ba ma a tsakanin masu mulkin kaɗai ba, hatta 'yan ƙasar musamman mutanen arewa na ta bayyana ra'ayin ƙin jinin lamarin, wanda hakan ya sa ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane fitowa a saman kafafen sada zumunta na zamani domin suka kan batun.